نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتشيني na Alhamis, wadda ta yi daidai da wannan rana 1 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta babba ɗan babba farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446. Ita ce ta yi daidai da yau muna 20 kenan da tara ko? Na? Da shida. Na'am, 26 ga watan shida shekara ta 2025. Mun tattara ne a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdullahi bin Mas'ud, da ke wannan anguwa Ƙofar Galadima, ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a ƙasar mu tarayyar Najeriya. Idan uwa ba su mance ba, kamar yadda sanarwa ta gabata, mun tattara ne a wannan masallaci mai albarka don taya ɗaya daga cikin 'yar uwa murna ta aure da za ta yi jibi ne ko gobe? Jibi Asabar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a wannan aure da za a yi. Duk wata fitina da take gidan aure muna roƙon ita Allah ya mata badala da kandagarki da wannan matsala. Malama Aisha ko? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu auren albarka. ‘Yan uwa, ba dogon karatu za mu yi ba saboda uzurora da dama. Na yanko ne ma ƙwaran gaske na zo, ba kuma dogayen tattaunawa za mu yi ba. Zan dai yi amfani da wannan dama tashin farko marata thaniya, muna ƙara addu'a kashi na biyu ga muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yassare abin da za a yi tun daga yinin biki har kai amarya, mijin Allah ya yassare mai abin da zai iya ciyar da matar shi. Da dama idan aka ce an yi aure ko za a yi aure, muna ɗauka aure a tsarin da annabi ya karantar da mu ba a kai muke tafiya ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu abin da ya shafi aure bautar Ubangiji ce, ibada ce. To da dama mu muna ɗauka aure tsari ne muke ɗauka na mun samu freedom, mun sami ‘yanci. Da datsa nake ci a gidanmu, masara, miya za a yi takarta kafara three alive. In ko na je gidan mijina zan ci soye, in ci gashe, in ci tafashe. Haka ake ɗauka. Shi yasa saboda ɗaure ma wannan ƙaryar gindi gurin iyayenmu, in aka ce an sama yarinya rana za su yi adashi ne na daban. Kayan kicin za a siya na gasa kaza, za a siya na gasa menene? Ba ku ban ansa ba. Sun sani me suka ce gurasa, a wada ta gasa gurasa. Za a samu na gasa na soya cincin, Na soya kwai, duk ga su nan burjik iya idanka. Wani ma sat za a ɗauko wuƙa, a ɗauko, a siyo wata mai zarta-zarto, a siyo wata mai kaifi-kaifi, cokalan, a siyo wani mai yatsu, wani mara yatsu, wani mai cokali biyu. Wai nan duk ana so ne a nuna ma wai an tanadan ma yarinya za ta je ta ci daɗi. An samu matsala fa. A'a, ƙa'ida ce ta Alƙur'ani mai girma, suratul Talaq, Allah ya karantar da mu. Liyunfiq du sa'ati, haka wannan ka'idar take. Allah sai ya karantar da mu, kai miji zaka ciyar da matarka gwargwadon halinka. Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu, ƙa'ida ce, Allah baya ɗaura mu wata rai abin da ba za ta iya ba. Ku rinka karantar da 'ya'yanku wa'innan ƙa'idojin. Idan kuna karantar da 'ya'yanku wa'innan ƙa'idojin, shine idan suka je gidan mazajen za su runguma haƙurin da suka je suka iske, abin da aka samu akwai da babu, za su yi haƙuri. Amma kin tanadan ma yarinyar kayan kicin, aƙalla kin kashe naira 100,000 ko 200 ko 300 kayan kicin. Da yawa wata kuma idan aka je abin da ya shafi kayan kicin ɗin, babu ma kicin ɗin da za a sa, a cikin ƙarƙashin gado za a sa. ‘Yan uwa, ƙwaƙwalenmu su buɗe, tunaninmu ya waye. Yanzu ana cikin wani irin yanayi ne, ana yi da ƙyar, damba ake yi da masara, damba ake yi da shinkafa, damba ake yi da man gyaɗa, damba ake yi da magi. Wata ran su kai ka ƙasa, wata ran ka kai su ƙasa. Mu koya ma 'ya'yanmu. Wallahi za ka ga yarinya a gida sauran tuwo take ci da safe, amma wai in ta je gidan miji ya kawo mata shayi da ruwan Lipton, sai ta ce Allah ya kashe ta, wai ya wulaƙanta ta. Kuma a gidansu sauran tuwo take ci. Me ya kawo haka? Ana nema ne a gina rayuwar aure gaba ɗaya a abin da ya shafi an kauce makarantarwa annabi, an zo kawai ana karantarwa Hausawa. Akwai haɗari na gaba. Da yawa za ku ga yaranmu mata, yarinya ce ƙarama sabuwar balaga, amma yau an aurar da ita ta je gidan miji, sai ka ga idanta ya buɗe sama da wadda ta yi balaga 20 a gidan mijinta. Wannan haɗari ne, iyaye mata ku kiyaye. Ku kiyaye ƙa'idar da ake cewa yi na yi bari na bari. Shi kuma miji, ci da ciyarwa da tafatarwa da wurin kwana mai kyau gwargwadon halinka, ku taƙaita ma iyayenku, ku taƙaita ma ‘yan uwanku ire-ire waɗannan abubuwan. Amma kun ga yaran nan da dama za ku gansu wai akwai manya-manyan wayoyi a hannunsu, wayoyin su ke karantar da su wai zamantakewa aure, wai wayoyin su ke karantar da su har jima'in aure. Abin da yarinya uwarta ta yi haihuwa 10 bata sani ba, wai yarinya ta za ta zo ta rinka karantar, ana karantar da su a manya-manyan wayoyin nan Android sunansu kenan ko? Yarinya ta riƙe katuwar waya, a gwangwaro mata zance, ta yi fiki-fiki da ido, ta sa waya a kunna, wai ana karantar da ita wai yadda za su yi kwanciya aure da mijinta. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, ba ƙaramar illa ba ce. Al'ummar annaba, Allah ya sa kuna ganewa. Ku kiyaye. In wayewa yanzu akwai wani ya zo, lauya ne, ya sama ofis da safe. Kai kaga zuwansu? Eh, sun same ni, lauyoyi ne guda biyu. Matsalarsa ta kawo su gurina. Ina zuwa sai ya ce ya zo gurina ya fi so 50 bai saman ba. Na ce yanzu ma yau makara ne, kamata ya tun 8 ina wurin aiki.
Ka ganna har 10 da wani abu ban tafi ba, kuma na zo ne kawai caji zan makala, zan sa cajin power bank ne zan tafi aiki. Sai muke tattaunawa akan abin da ya shafe su ne su lauyoyi. Muka gama tattaunawa sai na ce aiko, sai na ce ya kamata an sa makanin shi rana, na ce kai ma kai aure, ina da wata ɗaliba da ya kamata ka aure ta, tana da mastawar karatu irin naka. Kalmar da ya ce idanta ya buɗe sosai ba zai iya aurenta ba. Al'ummar annabi kuna ganewa? Lauya ne, barista ne, ya gama karatun shi a ƙasar waje, ya dawo Najeriya, ya ɗaura law, lauyanci ya gama, ya je law school ya dawo. Ya ce ba zai iya auren mai mastawar karatu irin tashi ba, idanta ya bushe sosai. Al'ummar annabi Allah ya sa kuna gane karatun nan. To me muhallin shahid? Menene nake so ku gane? Wallahi sai mun yi taka tsantsan. Yanzu zaka je ka ga a waya turawa suna, sai ka ga mutum ya zo yana advertising din matar shi a gidan TV. Duk wanda zai zo ya yi kwanciya aure da matar shi ya zo ya ɗauke ta haya naira kaza. Ya faɗa kashi-kashi na jima'i da ta iya. Advertising ake a gidan TV. Ya nuna ga daranta, ga tsabar surar jikinta, ya ce ta iya jima'i kala kaza, ta iya jima'i kala kaza, ta iya jima'i kala kaza, in kana zo ka zo ka ɗauke ta haya. A TV ƙasashen waje turawa. Ƙa'ida ce tana nan da Allah ya ce walan tarda ankal Yahuda walan nasara hatta tattabi a millatahu. Yahudawa ba za su taɓa ƙyale ku ba. To da dama ku kalla a da yinin biki da ake yi. A da idan aka zo yau an sa ma yarinya rana, billahi al'azim, ko tambaya ta kai bikinki yaushe ne ba za ta faɗi ba, sai dai ƙawarta. In aka ce ko yau an yi auren nan, ku je ku tambaye iyayenmu, sai su shekara 4 suna ɗan gurgurawa. Iyayenmu ba a ma haihu ba. Sai a shekara ɗaya ana wasan ɓuya tsakanin matar da ango. Amma yanzu don Allah ku kalla halin da muke ciki. Wata 9 da kama yarinya aure ta yawa sai ka je ka ɗauki jikarka. Da Allah ƙarya na faɗa, ba ku ban ansa ba. Na? Ai muke walima auren raken, mu ne malaman, mu kuke kira makarantar. Kai akwai wa'inda a dafa ina muku misali ne, sai a shekara 4 ba ta yi ɓatan wata ba. Na taɓa zuwa Lagos wa'azi, sai muka tsaya a wani wuri da ake ce tudun wulli. Wurin ƙarfe 1 dare za mu ɗan sha shayi, mu ɗan yi women ɗan cikinmu, mu tashi mu ƙarasa. Sunan wurin Tudun Wulli. Duk ma'abocin zuwa Lagos ya san Tudun Wulli. Mu kuma za mu je conference ne na ƙungiyar Izala wata shekara da aka yi wa'azi conference a Lagos. Sai muka tsaya a nan. Muna tsayawa shan shayi, sai ga karuwai nan. Tudun, duk wanda ya san Tudun Wulli ya san yadda ka san arne ne a Enugu karuwan wurin. Sai wata ta zo ta zauna, ita ma za ta sha shayi. Jallabiya ce a jikina, akwai wani Musa da kayan agaji namu na Izala a jikin shi. Sai ta zo ta yi shiru, ta ce malam ina wuni? Na ce lafiya lau. Ina gajiya? Na ce alhamdulillah. Sai wasu suka zo wucewa, wance ni na manta sunan ta faɗa, halakin ya kamu ne. Sai na ɗago kai, tantana tun ban yi auren farko ba. Sai na kalla ta ga gemu. To da suka ga gemu sai suka ce da matsala, kuma ga jallabiya kuma ga ɗan agaji. Tun muna sa jallabiya, tun muna ustazai. A yanzu ai jallabiya mun bama masu hadda. Kuna gane al'ummar annabi? Sai Sai na ce ki ji tsoron Allah da ya halicce ki. Me kike yi a nan? Ta ce zaman kanta take. Me zaman kai? Karuwa ce ta ce. Ƴan ina ce? Ta ce Najar. Ta ce malam ni duniya ba wanda nake ƙauna in ji wa'azin shi kamar Kabiru Gombe. Na ce kuma wallahi za mu haɗu da shi inda za mu. Da Allah ima na gaishe, na ce in ce karuwa na gaishe shi. Shi an samu matsala. Ina miki nasiha ki ji tsoron Allah. Menene yasa kika shiga wannan halin da kika ciki? Sai ta ce malam an man auren dole ne. An man aure tun mama bai fara fitowa a ƙirji ne. Wannan shine muhallin shahid. A da auren ake yi yarinya tun ba ta gane kanta. A gidan mijinta za ta fara gane wai ita mace ce ko namiji. Ta faɗan min na mata wa'azi ta ce malam wani abin mamaki yanzu haka ina da ƴa ta isa budurwa ta isa aure. Na ce za ki ji daɗi yake ta shiga wannan yanayi? Ta ce wallahi malam a. Ta ce malam mu 24 ne a gidan da muke zaman kanmu, ni kaɗai ke sallah. Na ce arna ne? Ta ce wallahi dukkansa musulmai ne, duk gidan ka zo na zo ne, gidan shege da shege an ga ɗan halas baƙo ne. Ta ce wa'innan da suka wuce duk sanda na zo ina sallah magajiyar ta gidanmu kalmar da take cewa ba fa sallah na kawo ki gidan nan ba, neman kuɗi na kawo ki gidan nan. Ta ce malam idan na ci kwalliya na yadda zan burge miji ko ɗan kwa na sa ya sunan abin tozali ko? Tozali, kwalli. Ta ce idan na sa kwalli malam sai ido na cika da na ce kila Allah na son ki da imani ne, yana son ki shiryu. Wallahi ina miki nasiha ki ji tsoron Allah, kina da haɗari uku. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudaha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun giladan shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Nace kina da 'ya'ya suna can. Nace yaya makoma 'ya'yanki? Kin yi gudun hijira, kin bar mijinki, kin bar wane, kin bar iyayenki. Yaya zuciyar iyayenki take a tare da ke a yanzu? Nan yanzu iya abin da zaki yi da kin kare an gama yayanki gora zaki koma siyarwa da sigari. Na ce Lagos ce, bariki ce, zauren dandi, alalangero, in baka iya ba ta kwaɓe ma. Allah ya sa kuna ganewa al'ummar annabi. Na mata wa'azi, na faɗan mata abin da Allah ya ce, sai na ce to malam kaman addu'a. Na ce addu'an me zan miki? Ina da wani direba yana so na, abokin lalata ta ne, yana so zai aure ni. Ce zai aure ki? Na ce anya ku lalata kuma da mutum ya aure ki? La ilaha illallah. Ta ce to malam ina so ne a mai wata addu'a a kafe shi. Ku faji kalmar. Ta ga gemu, ga jallabiya, ga ɗagaggen wando, kuma wai a mai addu'a a kafe shi. Sun sha da addu'a kafewa ce. Wai hankalin shi ya karkato ya aure ta. Na ce wa waliyinki? Wa zai ɗaura miki auren? Ina iyayenki ko dattawan bariki? Ta ce malam don Allah a ci gaba da mana addu'a, na rantse da Allah ba abin da ke damuna a duniya kamar wannan bala'in. Na mata addu'a, muka ce za mu tashi, muka tashi, muka tafi, muka nausa aikin Allah. Muhallin shahid a da yanzu ku kalla based on a yadda ta faɗa, wai an mata auren dole ne. Wala da yawa iyayenmu an musu aure ba su san mazajensa ba. Ni yanzu mahaifiyar da ta haife ni kawai ce mata aka yi an aura mata aure da babana. Kuma dai yanzu ko hasidin ne kai iza hasada ka san aure ya riba. Dan duk mutum da zai haifi mutum iri na, wallahi ka san wannan sai a yi addu'a aure ya tafi. Billahi lazi ba cika baki ba, na rantse da Qur'ani. Duk matar da za ta tsuguna ta haifa ɗa irin Abubakar, a wannan ta iya haihuwa. Allah ka tsare mana imaninmu. Babban abin da nake so mu riƙe nan, iyaye ne na ɗan ma nasiha, ku kiyaye yara da yawa. Ina yawan magana, kuna ba su abin da ya fi ƙarfin tunaninsu. Yaran nan yanzu da an yi aure kuna ƙara buɗe musu ido ne da maganin mata. Ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsu. Ba na ce haramun ba ne, amma bai kamata yau za ki aurar da yarinya ba Tun yanzu ki fara buɗe mata ido da maganin mata. Ki siyo mata ɗan kaɗafi, ki siyo mata cikui, ki siyo mata mahaɗa a falo, ki siyo mata duk gashi nan ababen da kuke irin su minan nas da sauran wa'innan aban su idan zakara, manta uwa daga ni sai kai, duk gashi nan malam ku siyo musu wa'innan ababen. Yakki ce wai ki bata. Yanzu lalacewar ta kai wai mata har sai su sa yarinya su tsaga mata nan wai roba tsaye da haihuwa, wai kan ki je ki saki jiki ki ta haihuwa sai kin ga matakin zama. Lalacewar fa yanzu da ta shigo mana kenan. Ina faɗan muku wannan ne based on experience da muke da shi a tare da ku. Wallahi yanzu a ƙasarmu, a Zaria, a yankinmu, a anguwanninmu, mata za su aurar da 'ya'yansu sai su ce sai sun je an musu tsayi menene allurar tsaye da haihuwa, wai kar ta sake kita wai sai ta ga makomar zaman. Daman kin kai ta ne ta dawo. Kin ga tun farko kin rushe ma kanki hidimar tarbiyyar 'ya'yan yarinyar nan. Allah ya sa kuna bin al'ummar annabi. Yaran nan namu mu sa musu kalma ta imani da tauhidi. Ƙa'ida ce su wata talak Allah ya karanta da mu, wa man yattaqillaha, in mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai kawo mai mafita. Za ku iya gane haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da mata Hafsa, suka samu misunderstanding tsakaninsu. Allah sai ya bashi umarni, Hafsa ka dawo da ita domin ita sawwama ce kuma ƙawwama ce, tana yawan tsayuwar dare. Da Allah ce ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tana tsayuwar dare, tana sallar dare, sawwama ce. Sannan tana yin yawan azumin nafila Litinin da Alhamis, tana azumin tsakiyar wata, tana azumin Tasuwa da Ashura, tana azumin Arfa, tana azumin kaza. Don haka umarni aka baka, dawo da Hafsa. Hafsa candidate ɗin mu ce, in ji Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah bari in tambaye ki, yanzu da yawa fa idan za a yi auren sai mun duba mai maiko. Wata yarinya ta taɓa cewa kai kana nan a nemo mata miji na gari, ko a mana addu'an miji na gari. Ruwa fa take siyarwa fa, wara fa. Sai na ce to wani magari suke so, ga wani na, sai na ce to ga wani na miki. A'a malam, ka gane ba fa na garin bane, akwai zaɓi. Mai kaya a ƙasa, ready made. Amma idan ya zo da tsohon mashin ɗin shi, kila in zai tafi sai ƙannanki sun tura shi, ko sai ya yi bugu, sai ƙanne wani zai laɓe, sai ya lissafa dukan mashin nawa ya yi, birin birin, wallahi sai da ya yi duka 12 sannan na 12 mashin ɗin ya tashi. To wannan kuma me na sama ya ci balle ya ba na ƙasa. Wani mawaƙin zaurawa, akwai wani mawaƙi ne ɗan Bello, mawaƙin Zamba Katsa Sakwata ne. Ina ga wata bazawara ce ta mai ba daidai ba yake mazaurawa waƙa. Yake cewa a wata waƙa da naji, gabar da nake so da yake cewa wai ya samu, bari in muku waƙar a yaransu. Yace na isha inna tana cewa aure nesa bala'i ne. Irin wai bazawaran na kuka ma'ana. Na isha gwaggo tana cewa wai aure nesa jidali ne. Na isha in gwaggo menene kawu yana cewa wai aure nesa masifa ne. Na isha mama tana cewa wai aure nesa bala'i ne, aure nesa jidali ne, aure nesa ba shi da amfani. In kin yi nesa ba shi da amfani, ƙannin mijinki ɗaya kika tuƙa ma sai tsohin shi. Wani darasi za mu ɗauka a wannan waƙar? Ma'ana ta sai ya ce ki yi aure nan na ga danginki, in kin yi tuwon ki ba inna, in kin yi tuwon ki ba gwaggo, sauran tsakin dawan ki ba kawu, in kin yi nesa ba shi da amfani, ƙannan mijinki ɗaya kika tuƙa ma sai tsohin shi. Ɗan Bello sunan mawaƙin, tun muna matasa muka haddace waƙa. Al'ummar annabi, me darasin zai ɗauka? Ma'ana ana mata huɗu batsiya.
Kar ta yi auren nesa, ta yi auren kusa da gida. In ta yi nesa akwai haɗari, ba wanda zai more ta ina danginta, dangin mijinta ne kawai za su more ta. Akwai wani ya mutu, Allah ya gafarta mashi, ke kin san shi, kin san matar, ko nama ne ya ce ta sama uban shi yana da rai, wallahi cikin masifa ake. Uban da ya tsugunna ya haifan mata ɗan mijin, amma in ya zo ko za a ɗanyi abinci a kai, to in kana son ga tashin hankalinta a ce a sa ma Alhaji nama. Wannan ina so iyaye ku sa ma kanku in kun aurar da 'ya'yanku, ku ji tsoron Allah, Allah zai kawo masa mafita. Wallahi a lokacin muna ustazai kullum littafi muke ci, wandunanmu da kagansu da kaɗan suka wuce gwiwa tun muna haya Islam. Da yawa idan a lokacin da kake wannan yanayin kana karantar da Islamiyya, an ka ce aka ce to wance ta samu ɗan ustazu ɗan Islamiyya za ta aura, akwai haɗari. Amma yanzu sai ka ga kowace ta zo, mu wallahi muna son za mu auri malamai saboda Allah. Na rantse da Allah ƙarya suke yi, huluna suke gani kawai da shaddoji. Kan mu yaudar kanmu. Da za ka koma da da aka taso haɗari ne. Menene ka'idar? Mun kauce masotar ɗalaki, mun kauce ma ka'idar in ka dogara da Allah, Allah ya isan maka. Menene muhallin shahid? Ku sa ma 'ya'yanku tauhidi idan za su je gidan aure. Wannan matashiya ce zuwa ga iyaye. Ki Aisha, babban guzurin da zaki tafi da shi gidan mijinki, mun san mahaifiyarki Allah ya azurta ta da haƙuri, based on ɗan mu'amalar da muke da ita, matsayinta na ɗalibanmu, matsayinta kuma na maƙociyanmu. Kullum kuma ina magana, ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya. Allah ya ɗauki rayuwar mahaifinku, Allah ya gafarta mishi. Tashin farko ki mutunta kanki, ki mutunta mahaifiyarki, ki mutunta mahaifinki da ke kabari a kwance. Duk wata ƙa'ida da musulunci ya tsara na zamantakewa aure, ki yi ƙoƙari ki riƙe wannan. Kun ga ban ɗauko takarda na ce muhadara za ba a yi ta jan ayoyi da hadisai. Nasiha nake jan miki kunne saboda akwai haɗari. Yanzu kin yi aure kuma sai kin yi hankali da virus. Babu haɗari a gidan aure kamar virus. Allah ya sa kun fahimce su. Kun san virus ko? Ƙawayen amarya sun fi nukiliyar da Iran take tura ma Isra'ila haɗari. Saboda kin samu kin shiga daga ciki, wata za ta zo kakki yadda cikin ƙawayenkin nan ki rinka sakin baki kuna tattaunawa da su har abin da ya shafi mu'amalarki da mijinki. Balle har wata ta je jin kwalliya kan akwatinki ta zauna a gadon mijinki, ki nuna mata wannan ba daidai ba ne. Hatta iyayenki ba kasafai komai za ki rinka ɗaukowa kina tattaunawa akan abin da ya shafi mu'amalarki da mijinki ba. Kina cikin yanayi zuwan nan da idan an je ai za ku ga iyaye kwana biyu yarinya ta tafi gidan iyayenta ai ta gani ai ko ya ta yi kyau. Duba yan nan da kuke yi ta yi kyau kuma iyaye babban haɗari ne. Kin kai ta hutawa ne ko kin kai ta aiki ko kin kai ta ibada? Ibada ko ba wai gurin ki ga ta yi mulmul ta duwal duwal ba. Babban abin da kike so ta kwantar da hankalinta, ta ya kwantar da hankalin shi su zamantakewa ta amana. Shi kuma ya ji tsoron Allah ka mai da suwatan nasara Allah ya karantar da mu wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ana so shi kuma ya zamantakewa da matar shi da kyautatawa, ya kyautata mata wurin lallashinta, wurin yi mata abin da ya kamata. Domin mace tana son lallashi, tana son ka nuna damuwarta damuwarka ce, ka nuna in ta shiga wani yanayi ka fi ta shiga yanayin. Wallahi an kana ma matarka haka, Wai wani ne ya auri wata bazawara, ya zo yana min complaint ɗin ta, wai kullum sai ta ce wai wallahi tallahi ta yi asaran mijinta da suka rabu. Shi mijinta na da, na ce to kai ma kila baka rufe wani abu da kake mata ba ne da mijin yake mata. Mace tana son ka damuwa da damuwarta. Sannan tsari ne malam ango, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu tashin farko in zaka shiga ɗaki, zaka shiga da ɗan kaji da 'yan zabi, zaka je 5G. Wannan ina baka saƙon Annabi ne. Zaka je Cairo ko ka je 5G ko ka je Rufaida, dangin yogurt ka ɗebo su a Rufaida. Ka je Basako ka ɗebo dangin Basako, ka je Habibu Yogurt ka ɗebo dangin Habibu Yogurt. Sannan ka je ka kwaso kaji, ba maganar kaza ake yi ba. Ka kwaso kaji da yawa, an siyo kaza ɗaya, wayau suke yi ma amaran suna cinyewa don suna jin kunyarsa ranar farko. Al'ummar Annabi, kuna ganewa? Wayau suke musu. Ku je ka kawo. Annaban Allah da ya auri Aisha ya je mata da madara da sauran abubuwa. Da za ka je fa, ka je ka duba tafsiri, Imam al-Qurtubi ya rubuta tafsiri sai da ya kawo wasu irin. Yanzu Alkur'ani mai girma Allah ya karantar da mu Suratul Baqara, ƙarƙashin ayar da take magana dangane da Allah ya bayani wal mutallaqati yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qura, wa'inda aka saka kenan. Malam ya tattauna sosai dangane da jini uku ne ko tsarki uku. Babban abin da nake so da kai ango, ka kiyaye ka'idan musulunci. Bayan ka kai mata wannan kaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu zaka dafa kan Aisha, an ka dafa kanta zaka mata addu'a. Addu'a tana nan, hatta karatu da muke yi littafin Tarbiyatul Aulad da ku a majalisar nan fido alkitabu was sunna, malam ya kawo irin addu'ar da ango yake ma matar shi a yayin da ya dafa kanta. Ku kiyaye wannan. Bayan an yi wannan, akwai nafila da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu zaka yi na godiya ga Allah. Na sha faɗa, ita nafila tana da haɗari. In ka san ba za ka iya haɗiye kwaɗayinka ba, ka tsaya a baya, ta tsaya a baya ka shiga gaba. In ka san kuma za ka haɗiye kwaɗayinka, to ku jona. Don wani idan aka yi ruku'u ya kalla ƙafa ta ji dais da rani, wallahi ƙarshen ta daga ruku'un nan ƙasa za a yi, ba za a ƙara tasowa ba. Allah ka tsare mana imaninmu. Wannan saƙo ne na malam ango. Al'ummar Annabi, kuna gane karatu? Bayan an yi haka, an kammala wannan, mai aukuwa za ta auku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa yau karatun yana littafin Tarbiyatul Aulad fi Dawil Kitabu was Sunna. Annaban Allah sai ya karantar da mu idan aka zo kwanciya aure akwai addu'ar jima'i da annabin Allah ya karantar da mu. Annabin Allah, malamai sun tattauna nan ma, ita ma wannan addu'ar an yi ta da ku a majalisun nan a littafin tarbiyya. Malamai suka ce in kai wannan addu'ar ka kwanta da matarka, Allah ya hukunta akwai ciki da zai shiga, ciki ya shiga, a wannan addu'ar wannan yaron aljani ma ba zai iya shiga jikin shi ba. Wasu malamai suka ce a'a, cutar farfadiya ma ba za ta kama shi ba. Wasu malamai suka ce a'a, shedan ba zai iya galabaitar da shi har ya sa ya saba ma Allah ba. Al'ummar Annabi, kuna gane karatu? Duk bayan an yi wannan, sai malaman suka murkushe gaba ɗaya, suka ce muhallin shahid dai yaronka ‘yan Allah da ya fita daga sharrin shedan. Kun ga kenan akwai ƙalubale. Wannan littafin tarbiyya yana da kyau, na san akwai a gidanku ke Aisha, ku duba wannan babin, zai muku fa'ida ƙwaran gasken gaske a gidanku na aure. Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana imaninmu. Wannan addu'a ta kwanciya aure da Annabi ya karanta da mu, wallahi shine zai sa Hatta rashin tarbiyya da za mu ga 'ya'ya an haifi 'ya'yan ba a haifi halinsa ba, za ku ga ya samu sassauci. Mu da muke yawo a ƙasashen duniya, mu ne za mu iya faɗan muku. Kai ba ƙasashen duniya ba, duk anguwannin da ke Zaria, yanzu na sha faɗa muna karatu, akwai wata anguwa a garin nan, 'ya'yanmu ne Hausawa suke good evening. 'Ya'yanmu Hausawa Zaria Local Gamma za su yi layi yadda ka san assembly, in ka zo da dare ka haska da fitila ka zaɓi wadda kake so ka taya ta, ku yi ciniki da ka san kaza a garin nan. An zo min da kes ɗin majalisi, Bahaushe ya ce na zaune bai ga gari ba. Na ce ai mu ɗalibai ne na hadisi, kuma mun karanci boko. Akwai karatun boko, akwai course ɗin da ake ce mass communication, karatun jarida. Karatun jarida akwai abin da dole sai ka je duk inda ɗakin ka gano ya abin yake. Sai na ce ma wani yaro, Abdul, ka zo za ka kai ni wani wuri, amma abin da nake so a mashin ɗin ka za mu kuma ka yi shiga ba shiga hula ba, a ka sa hana sallah. Ina za mu? Na ce ba ruwanka. Ya ɗaura na a mashin muka tafi. Tuntuni fa, tun duniya da gaskiya. Muna zuwa ko ga sanan birjik iya ganinka. Na ce wasama'i babbare, ‘ya'yanmu ba ‘ya'yan arna ba. Sai na ce faka, yana fakawa. Sai na ce je ka samu wata ka tsare ta, ka haska ta, ka duba, ku yi magana. Ya je, sai na inda ya kafe ni sai na tsaya, wata yarinya ce a tsaye. Na ce ya sunanki? Ta ce ya Aisha. A zuciyata na ce Allah ya isa. Wallahi mala, uwata Aisha, ma'ata Aisha, in ji wani mawaƙi ya ce uwata Aisha Indo, kakata Aisha Indo, matata Aisha Indo. Ya ce ta goya shi. Allah sa kun tuna mawaƙin, kun tuna shi ko? Kakkaɓi na Indo. Allah ka tsare. Eh, ba a kona ta ƙwarai aka yi ce ba in ta mutu ba a kona ta. Allah ka tsare mana imaninmu. Wallahi jama'a, da na binciki yarinyar nan, yar Sabon Gari local gamman ce, mangwarori. Kalmar da naji tana waya a gurin, sai na ji daɗi, tana ce ma abokiyar faɗan nata, duk iskancin nan fa da muke yi ba za mu yadda fa iyaye mu su mana baki ba. Abin da nake so, yan nan da kika haifa sun ce ki maimar da wanda ya miki cikin, shine za a samu fa'ida ki dawo gidansu. Kin ga duk iskancin nan fa da muke yi fa gidanmu muke kwana, ba za mu yadda iyayen mu su fushi da mu ba. Wallahi ina tsugunne na ce Allah ya kawo mu. Sai na ce ka ga wata da'awa ba mu da kuɗi. Da Allah ya kaddara mun kwanta akan wata naira miliyan 500. A ce mun kwanta akan kaya, ina a ce hukumominmu da ciyamomi da 'yan majalisunmu wannan ne matsalarsu. Da yawa sai an tsamo yara da yawa. Da yawa sai na rasa yadda zai muna ta magana da Allah malam ka kashe min kwastoma. Kayi kayi na ga 'yan uwata har sun je sun gama. Cewa dan da farko ni na dan ya mutse na rasa yadda zan yi. Sai dai na ɗan daure dai. Na ce nawa? Ta ce 1,200 500. Na ce Buhari na mulki a lokacin nan, amma dai maganar Allah. Muka yi dai na ta gane wa'azi na zo yi, ashe sai ta ƙi da don Allah inda a ce na da kaya mun shirya, ina zuwa sai na ce to babu matsala, ga naira nawa? 2,500. Sai in ce ga naira 10,000. Za a sauraron? Za a sauraron shine tambaya. Tambayar farko kenan, an ce ma 2,500 sai ka miƙa naira 10,000. An sana gaske kake yi. A sai an jima bari dai kaza da kaza. An yi wallahi irin wannan da'awa ce mai gidan kanta. Amma fa yanzu ina jin tana goma ta matso gida za ta, ƙarshen ta ce ne za ta anguwa.
Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mun taba haka wata takir chatin akwai sanda wurin 12 dare, wata tana ta min magana, malam na shiga bala'i, ina cikin yanayi. Nace me ke faruwa? Wallahi malam dai ina ganin karatun ka ne a social media. Ka tattamin wasu bayanai cewa maɗi ina da karatu jibi, ki zo masallacin ɗan jiya ina da karatun mata in ganki. Tana zuwa ta ce malam na kasa natsuwa ne, wallahi wani ne sai da ya kwanta da ni a ɗakin hotel. To me yayi matsala? Ya aka yi kika bi shi? Ta ce kaza da kaza, iyayenta kuma ba su sani ba. Da aka zo sai na kira wani likita na, ai da Allah ina so kama yarinyar nan test. Ya mata, na ce ka san abin da yasa? Na ce kuma duk ga jama'a ina so ne mu ga yaya za mu yi, domin wasu bayanai da ta mun ya kama hankali. Na mata wa'azi, na mata wa'azi, iya wa'azi. Daga ƙarshe sai na gano iyayenta mutanen arziki ne, suna da matsawa ma wurin kiyaye mutuncin 'ya'yansu. Wannan kuma sai mu gangaro abin da ya shafi aure da yaranku sun tasa, ku yi ƙoƙarin da sun samu masu waɗanda suke son su kuma su aure. Domin yanzu akwai 'yan Zazzau. In na ce 'yan Zazzau, ƙila 'yan mata za su gane Hausar da nake. Wasu samari ne, bari muku bayani da ake ce ma 'yan Zazzau. Samari ne idan 'yan Zazzau idan suka kallafi yakka, in ba sa'a ba, 'yan Zazzau an taɓa samu wata yarinya rana ana gobe biki, ta je cikin rabon cingan a ranar suka kai ta inda za su kai ta, tan safa suke zane da ita har yamma. Cikin yaran da suka yi abin ɗaya ya zo yake min bayani, ya ce to ya za a yi? Daga ƙarshe sai suka yi matsaya, akwai wani Musa mai kemis can wurinmu, suka je suka ce ya sa ba ta da lafiya, aka sa mata kalura ko ta ruwa, aka sa bandeji. Daga ƙarshe sai suka kira iyayenta, wai an tsince ta ne a hanya an sace ta. Suka yi ta mata godiya, suka yi ta musu godiya, gashi na tsanta yasu wai an sa mata, wai barayi ne suka sace ta. At the same time akwai yarinyar da aka ma aure, bayan an yi auren ita yarinyar har ranar aurenta sai da wasu kai zane da ita. Mahaifinta mutumin kirki, tare da shi ake harka arziki. Wallahi aure ina ga ba a yi wata 2 bane ko 3, wai sai gashi wai yarinya wai an je gwaji wai ciki wai haihuwa za ta yi. Yaron da ta aura yaron mu ne, duk gwagwarmaya addini da shi ake yi. Daga ƙarshe da aka je kotu ne sai ta rinka zuwa tana soko yaran, tana soko yaran. Babban abin da nake so ku gane, na rantse muku da ubangijin da ya sama babu ginshiki. Yaranku suna zuwa da yawa, 'yan mata suna zuwa su ce wallahi malam muna son aure. Ke kin sa akwai wani lokaci wata yarinya ta zo ta ce min malam a gida ina muna galle su, malam ina son aure kamar in mutu. A gida falo ta zo ta sama, amma na rasa yadda zan yi. In ta ga namiji kamar ta ɗauke shi ta goya da ƙarfi ta kai ɗaki. Amma ina ga da yin wannan maganar ina ga ta fi shekara 7 ba a mata aure ba. Jama'a da haɗari ko ba haɗari? Wa'innan ina ɗan fito muku da wa'innan ababen ne don mu gane aikin da ke gaban mu jajawar. Da yawa kuma yaran namu auren ne, mazan na son auren kamar su mutu. In ba suka haɗu yadda ka san ƙarfe fa da mayan ƙarfe ana nema a haɗe, idan aka zo matso kusa kowanne jan kowa yake yi. Wala da wani zai hango ta, ta hango shi, har ƙara shaƙo iska juna suke yi domin da su samu natsuwa. Su waɗanda suka san gane Hausar da nake yi. Na taɓa faɗan muku wani ne fa, ɗaurin auren wani aka je fa, na shawo kwana ran auren, na shawo kwana da mashin kawai sai na hango wata cikin hijabi fa da kafafuwa guda huɗu. Ni kan na san ba nan ba mutumin da ke da kafa huɗu sai dai yan aljani. Na ce inna lillahi, na ce to kila ga monai da na daidai ƙara gaba sai na gano a wani ne ya shige cikin hijabi. Muhallin shayi da yawa wa'innan maganganun Ba ku iya kunya. Wallahi malam, a yawan nan muna wali wa'azin maza, sai nai karatu, nai karatu, nai karatu, nai karatu, nai karatu, sai wani ya ce, "Malam, wannan karatun aji ne." Sai na ce, "Allah ramma jami'a, wallahu la yastahi min alhaq." Allah bai ji kunya faɗin gaskiya. Wa'annan yan fina-finan suna faɗan musu, su sun san komai. Yarinya ka ta riƙe waya iPhone, ta riƙe Infinix, ta riƙe katuwar waya, ta shiga inda take so ta shiga, ta shiga TikTok, ta shiga Badoo, Instagram, WhatsApp, Facebook, TikTok. Haba malam, ku faɗan mu, mu faɗan mu kanmu gaskiya. Wallahi yaran nan sai kai hattara da su. Yara wannan na muku misali ne kaɗan, ƙananan misalai cikin dubban misalai, amma na rantse muku da Allah, har yanzu yarinyar nan da ta zo ta saman, don kun gane ban yadda ta saman a ofis ba, sai na ce ina da ɗalibai, ta tsa cikin masallaci mu yi magana. Amma kun san da yin abin nan an shekara 3 in ba na mance ba ko 2, har yanzu ba a ma yarinya aure ba. Ce min ta yi, "Malam, ni mace ce mai matsanancin sha'awa. Wallahi malam, ina cikin tashin hankali." Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da yawa 'ya'yan wasu ba su iya faɗan ma iyayensu saboda akwai kunya aiko, amma za su iya faɗan ma malaman. To mu kuma za mu iya faɗan muku, wallahi yarinya kina isa misali. Ba fa matan ba ne babu, ba fa mazan ba ne babu, kun kwallafa ma kanku aure ne. Shi yasa na faɗan muku, duk ran da Allah ya sa zan ƙara aure, ni dai ban ga yarinya da zan aure ta sadaki a ce wai ni yanzu a kalla ƙwayar ido na a ce wai zan aure yarinya da sadaki zai wuce 50,000 ba. Ba ta dalili da me? To ai shine problem ɗin. A ni ba ta ne, ban ganta ba. Sai in ce je ka can. Na. To ai wannan malikiya kenan, tana maganar rubu'ud dinar na malikiya. Ya halatta a yi sadaki da agogo. Wannan ba agogo ba ne? Ya halatta a yi sadaki da shi. Ya halatta a yi sadaki ma da ya karanta ya haddatar da yarinya izifi kaza na Qur'ani shine sadaki. Da yawa wa'innan ababen da muke sawa a hidimar aurenmu, na rantse da Allah shi ke sa har yanzu yaran, ni yanzu ku kun sani akwai kullun gidan da nake addu'a, yara ne 'ya'ya ta haifa guda bakwai, kun san su, maƙotanmu ne masallaci, 'ya'ya guda bakwai zir, ba wadda bata isa aure ba, har yanzu ba wadda aka yi auren. Kullum ina faɗan musu, ko da muna itikafi suke mana abinci itikafi, a tahajjudi addu'a muke sa su Allah ya ba su mazaje na gari. Don Allah wannan uwa za a yi hankalinta ya kwanta. 'Ya'ya guda bakwai zir, ta ƙarshen autar kai cikinsa ba wadda bata wuce shekara 20 ba. To don Allah idan ba ɗan ragewa ana ɗan matsowa da yawa fa yaran nan hidimar na yawa. Yanzu yaro zai iya zuwa da ƴan ƙananan kuɗin shi yayi zina, amma idan aka ce sadaki a sa mai 200,000, dubu kai mun dawo wa'azi da ku ƴar kasuwa, ban da lafiya laga-laga na dawo, amma wani abu da na ji sai da na ji wani abu ya tokar zuciyata ne ta faɗa, ina ta zagi a mota da wata ina ma motar ana gudu amma amai nike saboda ban da lafiya. Amma da na ji wai fa ƙauye ne, wai ai sun sa auren su naira 500,000. Kai, na ji kamar an soka min. Na ce muna nan muna wa'azi muna tukka kuna warwara, 500,000 to siyan ta yi gaba ɗaya. Gayi nan yanzu ana tallar zina a titi, ana tallar zina a TikTok, ga su 'ya'yan murjanan yanzu nan je ka wurin Ogano, je ka wurin Pax, ina ne na GRA, ka je ka kalle yadda 'ya'yan mu a nan suke TikTok. Malam, haka ne ko ba haka ba ne? Akwai sanda zan je Kaduna ranar da ba mahaifiyar Malam Musa Asadus Sunnah ya rasu, muka tafi mun gama karatu da ku a nan, ina shiga gida aka min waya mahaifiyar Malam Asadu ta rasu. Tafiya Kaduna ta kama ni ranar bagatatan na tafi. Ina tafiya ina za mu aje mashin, muka ba wasu mashin. Yan TikTok ɗin nan kawai wata ran ina scrolling a TikTok sai na ga an ma yi TikTok da mashin ɗina. An yi TikTok har da to yanzu to wannan illar Da yawa wa'inda ke yi ‘ya'yanmu ne. Ina ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa qudaha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatan giladan shidadan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Sai ka kiyaye kanka da iyalanka daga shiga wuta. Ina muku rantsuwa da Allah, ina mana wa'innan wa'azuzzukan ne based on experience da nake da shi. Wallahi akwai lokacin da na ce an shekara 5 na ce ma wata yarinya sai na kai babanki kotu. Duk mijin da ta zo mai da ita zai ce bai yadda ba. Sannan yarinyar tana muzabzabi na baina zalika, la ilaha ula'i wa la ila. Yarinyar kaɗan ya rage ta fada cikin haɗari. Da wa'azi na ce a mata aure, aka ce a ni na samun mata miji, aka ce bai yi ba. Ta samun makanta aka ce bai ba. Na ce kai, dole sai an ma yarinyar nan aure. Sai an yi mene? Sai an ma yarinyar nan aure. Allah ka tsare mana mutuncin. To ƴan uwana masu albarka, yaran nan suna faɗan mana maganganu. Di yarinya da ta isa aure yana da bambancin shekarunki na da da na yanzu. A da ba su cakwai, magi, ba onga, ba yanzu ko yara za su ci chips, su sha Five Alive, su je su wurare mabambanta su sha minti masu zaƙi. Wala ba za ki haɗa sha'awarki da tasa ba, ba za ki haɗa sha'awarki da tasa ba. To ina kiran ku da sunan Allah, ku ji tsoron Allah. Yaran mun nan suna isa misali. Yaran mun nan suna isa misali. Maganar gadan nan ba wanda ya kallafa miki sai kin yi gado in zaki aurar da yarki. Bash. Ba wanda ya kallafa ma sai ka yi kujeru in zaka aurar da yarka. Kai kuma ango ba wanda ya kallafa ma sai kai akwati in zaka aurar da mene? Yarka. Kai in zaka auri yarinya. Wa'innan ababan yanzu an mutum zai auri budurwa fa daga miliyan ne za a fara mai lissafi. Za ka ga yaro sai ya je da kyar zai samu naira 1,500 kuɗin ƙadago. Na akwai wani aboki na Malam Sani Kabo, mun haɗu a wani conference, wani seminar Abuja ne ko Kaduna, muna tattaunawa akan irin wannan matsalar. An kira ni ne Saudiya a karatu ma muka je, ana neman fatawata. Wani malami aka wa fatawa a Saudiya, irin malaman nan ne, abokina ne amma an ɗauke shi yana karantar da alhazai. Sai aka mai fatawa, fatawa ta kasa kama hankalin, sai ya mun voice, don Allah malam yi sauri ka ban fatawa. Me ya faru? Wai a Saudiya ne ta yi zina kuma ta je aikin hajji. Malam yaya abubuwan yake? Na sallama ma Ubangiji. Budurwa ce aka kai ta Maka, a can suka samu mahaɗa suka yi zina da wani. Aka kiran fatawa a Maka, ni ake jira a jiya matsayin aikin hajji. Sai Malam Sani ya ce, Malam Jabal Sunna, na ce, ya ce to ka yi fatawa, amma ka san shi ita sha'awa kamar kishin ruwa ne. In mutum ya ji kishin ruwa ana azumi, wallahi in bai sha ruwan nan ba hankalin shi ba zai kwanta ba. Da Allah jama'a, ya za a yi kishin ruwan nan a shashi in yarinya ba ta yi aure ba? Mi ta addu'a Allah ya kare mana 'ya'yanmu. Mi ta addu'a, mi ta addu'a, mi ta addu'a, mi ta addu'a. Mi ta mene? Mi ta addu'a. Na yi baƙi daga Kano, zan kama musu ɗakin hotel. Akwai wani hotel Sharafiya da ke Tudun Wada. Muna shiga da wani aboki na Hafizu, wata yarinya da niƙabi, muna shiga sai ta yi haka da niƙabi. Sai na ce ma Hafizu, ya ce, na ce wannan ta san mu ne kila ko wurin wani karatu koko. Na ce to da yawa matsalolin da ke faruwa yanzu kenan a society al'umman, shi yasa har yanzu muke cikin matsalar da muke ciki. Mushkila manjiya, mushkila tattasiya, mushkila shinkafiya, abubuwa sun dame mana. Wallahi tallahi saba ma umarnin Allah da muke yi. Can an kashe wani, can an mawana kaza, matsalar kidnapping, kashe-kashe, abubuwa ga sunan. Menene mafita? Wallahi mu koma ma Allah.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Wani wuri ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ka'idoji suna na Qur'ani mai girma, ka'idoji suna nan. Yanzu je ka yankin Katsina, yankin Zamfara, yan kidnapping, yan bandit su shigo gari su yi ɓanna. Na dawo tafsiri na faɗan muku a nan majalisi, yan sa kai su yi ɓanna. A nan muka zo wasu shugabannin da'awa suke ce min sai yan sa kai su je su kashe mutum, su kama 'ya'yan shi kuma su rinka zina da 'ya'yan shi 'yan mata. Da matsala ko ba matsala? Kun ga matsala guda nawa mutu a kun mana biyu, ga matsalar 'yan bandit kuma ga matsalar 'yan sa kai. Matsalar sa kai ta'addanci ne, domin kama wa'inda ba su ji ba ba su gani ba a rinka hukunta su. Kuma sai ake amfani da wannan damar kullum da nake mana magana a yi ƙoƙarin soko mana a haddasa mana rikicin ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Ina yawan wa'innan maganganun a majalisar nan, saboda abin kawai da ya rage mana kenan gaba ɗaya. Menene muhallin shahid? Wallahi jama'a, addu'a ita ce kaɗai mafita. Allah kawo mana mafita a wannan ƙasa. Sannan wa'annan nasihu ne nai ke Aisha, ina ƙara jan kunnanki, idan kika je gidan mijin nan, ke ce ƙarama, kwamen a wurin shi ake ansa, shine zai ce ga yadda za a yi, ma dama ba ya saba umarnin Allah ba. Ke ƙarama ce, shi kuma ya ɗauke ki abokiyar zama, abokiyar shawara. In kuka ɗaukan makanku wannan rayuwar, za ku samu abin da kuke so, ku samu natija, kuma ba hawan ba saukar. Yanzu nan za ku tashi daga yara ne za ku koma manya, nan gaba kaɗan kuma za ku zama iyaye. Da kun zama iyaye kuma tarbiyyar 'ya'yanku ku fuskance ta, kar ku yadda 'ya'yanku akwai haɗari ku rinka kallon suwaye ƙawayensu, suwaye abokansu. Wannan shine kuka yi iya abin da ya kamata. Kuma wallahi kaki yadda wata ta zo gidanki ta miki sakiyar da ba ruwa. Duk abin da kika san mijinki yana so ki mishi. Don kun san gaba ɗaya duk kalar ƙasa, duk wani ɗan adam da ka gan shi a duniya to akwai kalar ƙasa. Kun ga wata ƙasa za ku ga akwai baƙar ƙasa, to akwai siffar ɗan adam ɗan da baƙi. Wata ƙasa za ku ganta ja, to akwai siffar ɗan adam ɗin da ja ne. Wata ƙasa za ka ganta ruwan ƙasar da maka sani, haka siffar ɗan adam yake. To kowane ɗan adam akwai galiban abin da yake buƙata, sai kin kiyaye me mijinki in kin aure yake buƙata. Duk yanzu ba za ki gane ba, duk wannan soyayya da kuke ta ƙarya ce, ta gaskiya za ku zo. Haka nan zai kira ki, wallahi ina son ki har cikin birnin maƙwallatan birnin zuciyata, wallahi in ba ki ba zan iya rayuwa ba. Duk wayannan su ku haddace Nobel, ku zo ku yi my heart, my emotion, my abubuwan nan na ƙarya duk a waje. Yanzu ne za a shiga ainihin fagen damban. Soyayyan nan ta gaske ce, gidan jarabawa. To wallahi sai kin koyi yaya ake, shi ma sai ya koya ake. Wannan duk na ƙarya ne, duk na wajen nan wallahi na ƙarya ne. Sai ba yanzu ba tana magana ta raga raga yana kira hello, ƙarya take yi. Wai da ya kira ni ta kashe murya, wallahi tallahi ina sa ran ne zan kira ka, ka san ba ni da data. Ka ji wai data ma sai an mata wata ɗaya data. Wai nan roƙon shi ta yi, ana bara ana karuwa. Wallahi ba ni da data ne, shi yasa akwai wani zafaffen test wanda da ka gan shi sai ka yi low ka kuma dawo. Sai ta kakki da bari in sa miki ko 5 gig ne ki dan fara da ita. Ko bai da shi ƙarshen da sai ya je ya ci bashi wurin kanin shi. Ko ce mai data, don Allah ga wata lamba nan sa mata data kafin in zo, ƙarshen da sarin wata buya da mai data. A Aisha yanzu ne za ku shiga ku ga yaya abin yake. Allah ka tsare mana imanin, Allah ka ba da zaman lafiya. Yaran ma Allah ya ba su mazaje na gari, Allah ya ba ma ƴaƴan mu mazaje na gari, mazan kuma Allah ya ba su mataye na gari. Mazajen ku da ke neman ƙari Allah ya ba su na gari. Ba ku ce amin ba.
Wanda ke da mata biyu Allah ya hore mai yayi biyu, kai yayi uku. Wanda yake da ɗaya yana cikin matsala, Allah ka bashi dama ya ƙara ta biyu. Ai duk wanda yake da mace ɗaya Allah dai shi kyauta. Ai za ku ji Bahaushe yana cewa aminin gwauro. A ai mace ɗaya malam kawai zaman lalura ne. Allah ya ba duk wanda ke da mace ɗaya, Allah ya bashi kuɗi ya ƙara ta biyu. Wanda yake da biyu Allah ya bashi ta gari ya ƙara ta uku. Ta gari. Wanda yake da uku Allah ya bashi dama ya cike ƙofa. In kuna mazajen ku wannan addu'a, Allah zai ba su ta gari su zo ku zauna lafiya. Wannan na ɗaya daga cikin fa'ida. Allah ne ya halitta ya ce kuma ai kawai shi kenan. Jama'a, Allah ya ba mu abin da za mu iya, Allah ya ba mazajen mu abin da za su iya. Da wannan na takaita, daman na ce ba dogon wa'azi zan yi ba, nasiha kawai nai matsayinta na kanwan mu. Muna roƙon Allah ya sa mu wannan aure albarka. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.